Haka Allah madaukakin sarki, Allah ya ce fadrib lahum fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Shine haka Allah madaukakin sarki yasa yadda ki ya daka da wannan sanda, yana daka da sanda, shikenan. Fanfalaka fakana kullu firkin qad azim. Sai gashi tekun ta rabu gida biyu. Yanzu kai ka je ka daka da sandan ka gani. Kai ruwa a cikin daron gidanka ba baka saka raba shi biyu ba. Haka ne? Ruwa a bokitinka baka yi saka sa sanda ka raba shi ba, ballantana ruwan teku. To wallahi mun yadda da wannan. Yadda muka yadda da wancan, to haka muka yadda da wani, haka muka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abubuwan da ya faɗa da cewa Allah yana sakowa, mun yadda. A ai kaman jirgin Annabi Nuhu ne, bismillahi majariha wa mursaha. Bismillah ake mata sai ki ya tashi, ta tafi. In aka tashi burki ma bismillah ake cewa, sai burki ya dinga tsayuwa. Kai yanzu ka isa, kai ka tabbata technology da bisa da abin nan da magana yake tsaye da mene, yake tsaye da mota ko jirgin ruwa. To bismillah kawai ake mata, ta tashi sai tafiya. Yana buƙatar burki, bismillah. In za a tsaya, bismillah. In da yi kwana, Allah kenan mala. To saboda haka ya ce wa qul, da muka ce wa qul, ba muna yi da kowane kucaki ba ne. Wa qul ayyuhas sunniyyu, muna magana ne da masu hankali, masu lafiyayyen ƙwaƙwalwa, Ahlus sunna kenan. Alladhi tamassaka bil kitabi was sunna, wanda ya riko da Qur'ani da hadisi. Qul wala tataraddada, ya ce ka faɗa, kada ka yi shakka, kada ka yi taraddudi. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala: yanzilu jabbar, Allah zai sauka, ay yanzilu Allah jalla wa ala, Allah zai sauka saman wannan duniya, ila sama'i dunya, zuwa ga wannan saman duniya. Wallahi Allah yana sauka, wallahi mun yadda. Ba ruwanmu da ka yadda ko kar ka yadda. Yawa, ka san wato ainihin musassakatu dajjali na masussuka, musassakatu dajjal, irin wayannan hadisan duka watsi yake da su. To ai da ba mu ba cewa muka yi sai ka yadda ba, ko ka yadda musassakatu dajjal ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Mu mun yadda, kuma ba ma jiran wani sai ya yadda kafin tukuna mu yadda. Mu mun riga mun yadda. Wallahi Allah na sauka, wallahi Allah na sauka. Kuma ko mun je gaban Allah, Allah ya tambaye mu, za mu ce ya Allah, kana sauka saman duniya. Saboda me mu ce? Saboda Allah madaukakin sarki, annabin ka ne faɗa haka. Ko mun yadda, mun yadda. In banda ma lalacewa malam da rashin kunya, kai yanzu musassakatul dajjali, abubuwan da aka faɗa haddasana haddasana sama da shekara 1000 suna nan a ajiye. An yi zindiƙai, an yi kafurai, an yi mushrikai, an yi mutanen banza iri-iri, masu gidanka Tatar, juyushi magulu Tatar, da suka so suka tarwatsa daular Andalus. Sun ebi littattafan musulunci sun watsa a cikin kogi, sai da suka mai da kogin ruwan tawada domin su hallaka musulunci. Ba su iya ba. Musassakatu dujjal, wallahi kai kaɗan. Sun kashe musulmai a Andalus, ta kai ma matakin warin gawawwaki sai da ya fara kashe mutanen ƙasashen da suke gefe. An karya daular Andalus, an kashe musulmi sama da miliyan 1. Musassakatu dajjal, ƙaramin ɗan iska ne kai, wallahi ƙaramin shege ne kai. An yi shegu wanda suka fi rashin mutunci a baya, da fada da addini, yawa, da rusa addini, da sanya shubuhohi wa addini. Yau ina suke? Yau ina suke? Kai, akwai mutanen banzan da aka yi cikin daular abin nan, wannan Usman Banfaya, daga baya baya wasu masu aƙidar Shi'a, an samu waɗanda suka zauna su kawai ayoyin Qur'ani zalla kawai suke ɗaura shubuhohi a kansu suna juya su. Yau ina suke? Ka san littafin yanzu kai? Allah ya batar da su, ya shafe su. Wallahi kai ma haka Allah zai batar da kai, ya shafe labarinka. Yadda bai ta tsine ya shafe, ba shi ba labarinsa, ba da'awar ta mutu. Wallahi kai ma Allah madaukakin sarki zai kawo ƙarshen ka. Allah zai kawo ƙarshen ka. Kar ka bar sunnan Annabi ka gani. Allah zai kawo ƙarshen ka tsab. Wallahi Allah zai kawo ƙarshen ka, lokaci ne kawai.
Allah zai yi maganin ka. Ahmad Gulam mai aqidan Ahmadiyya, mai addinin Ahmadiyya, tunda ita addinin Ahmadiyya addini ce mai cin zaman gashin kanta. Ahmad Gulam ya zo ya rai shi annabi ne. Kai ƙarami shege ne ma baka ce kai annabi ba ne kai. Shi Ahmad Gulam cewa shi ba ma hadisi ne bai da su ba, shi annabi ne mai cin zaman gashin kansa. Cewa yi wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayhi wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shine Ahmad ɗin nan, ismuhu Ahmad, ya ce shine da suratul ina, da suratul Safi, ya ce shine. An yi shi ya mutu nan kurkusa ne, bai fi shekara 50 da wani abu da mutuwa bai na jin. Yau ina labarin sai ke in ba a gaya maka ba mahala baka sani ba, in ba an baka labarin sa ba. Ya zo ya ce ana masa wahayi ne, akwai mala'ikan da yake zuwa masa, namusul ladhi ya'ti ilayhi yanzuru ilayhi alwahyi bil lugha al-arabi bil lughati al-ingliziyya sahiha. Yace akwai mala'ikan da yake saukar masa da mene, da wahayi, amma da turanci yake masa wahayi. Malam mutumin da fana da magoya baya, har gidan TV yana da shi a London, an yada aqidarsa. Ahmad mene, Ahmad Gulam, Ahmad Qadian, dan India. Amma me Allah ya masa? Da aka tashi ya koma garinsu na Qadian, ya koma garinsu, annoba ta shigo garin. Ya ce mutanen yana musu bushara, mala'ika ya zo masa ya masa wahayi, mala'ikan da yake masa wahayi da turanci. Ka san wannan shi babban ɗan iska ne, ka san shi. Eh, ya ce wahayi da turanci ake masa. To wannan mala'ikan ya zo ya masa wahayi cewa duk su zauna, ba wanda annoba za ta taɓa shi. Mutane da suna gudu a garin, wasu suka zauna suka ga suna mutuwa suka gudu. Shi ma annoban ne ya kashe shi. Kuma ka san me? Shi da Allah maɗaukakin sarki ya tashi gwada wa mutane izina a kansa, a bayan gida ya mutu. Ya shiga bayan gida ya faɗi a nan ya mutu. To kuma kaga mu'jiza mafi girma na kowane annabi, tunda shi annabi ne, duk annabin da ya mutu a inda ya mutu ake bisina shi. To ya mutu kusa da shadda, ya mutu kusa da kashi, ya mutu a bayan gida, ina ya kamata a bisina shi? Daga nan zaka gane annabi ne. To wannan shi ne abin da Allah ya masa. Ka je ka tambaya annabi Ahmad Gulam mai mu'jizan mene mutuwan shadda, mai mu'jizan mutuwan kusa da kashi, mai mu'jizan mutuwan bayan gida. Ka je ka tambaya ka ji. Wallahi musassakatu dajjali ba za ka je ko ina ba. In Allah ya yarda, Allah zai mana maganin ka. Yadda kake ƙoƙarin batar da al'ummar musulmi, kake kawo kwanciyar hannu wa addinin musulunci da juya shubuhohi na ƙarya. Yawa karatun da baka fahimta ba, ka je ka daura abin da kake ganin son ranka ne kai ka batar da mutane. Wallahi tallahi Allah zai kawo ƙarshen ka. Yawa iyaka tsakaninmu da kai addu'a. In zaka shiryu, Allah ya shirye ka. Idan ba za ka shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganinka. Allah ya tura maka zaki daga cikin zakanyansa. Wannan shi ne. Yawa dama manzo Allah ya faɗa, ya ce za a samu mutane, sai an samu mutane dajjalu da kazzabu da taqriban min salasin. Za a samu mutane maƙaryata dujalai kusan mutum 30, kowa a cikinsu sai ya zo ya da awan annabta. Yawa to ka dinga tunawa da mu'jizan Ahmad Gulam da ya mutu na ƙasar Indiya. Yau ba labarinsa, ba labarin shi. Kai ko a Indiya ma akwai wanda bai san shi ba hala. Za ka kai ma za ka zo ka shuɗe insha Allah ta'ala, za ka shuɗe in Allah ya yarda. Allah ya mana maganin ka. Saboda haka aqidar mu ne Allah na mene, Allah na sauka, Allah na sauka. Wannan kenan. Malam ya ce fi kulli lailatin, a kowane dare. Ai li anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala dhalik. Mun yarda da wannan ne saboda annabi ne ya faɗa. Wa huwa a'lamu bi rabbih subhanahu wa ta'ala. Annabi ya fi kowa sanin Allah. Yace wa a'lamukum billahi ana, inji manzon Allah. Yace ni na fi ku ko na fi kowa sanin Allah a cikin ku, na fi ku sanin Allah, inji manzon Allah. Kuma wallahi annabi ya fi kowa sanin Allah. Allah shine shi yasa bai taba yadda a hada shi tare da Allah waje guda a suna kafada da kafada, bai yadda. Kana hada shi da Allah zai raba. Yace a Allah baya kama da kowa. Kai gari wani da ya ce ka nema mana agajinka a wajen Allah ya manzon Allah, mu je mu samu dama mu yaki wane yana kashe musulmai. Yace innahu la yustaghasu bi. Yace ba a neman agaji da ni, agaji a wajen Allah yake ake nema.
Allah shi ne istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min malaikati murdifin. Allah shi kadai ake neman agaji a wajensa, haka manzon Allah ya faɗa. To mu zama masu imani, mu zama masu hangen nesa, mu zama masu tunani, mu zama masu tsayuwa kan abin da Annabi ya koyar da mu, sai ka zauna lafiya. Yace wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal. Yace kai wa huwa alamu bi rabbihi wa ma yaliqu bihi. Manzo Allah shi yafi kowa sanin Allah, kuma ya san abin da Allah ya jingina wa kansa shi. Fa qul ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ku faɗa abin da Annabi ya faɗa. Wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal, ku tabbatar da sauka wa Allah maɗaukaki. Wan nuzul min sifatil af'ali allati yaf'aluha Allah jalla wa ala. Shi sauka yana cikin siffan aiki wanda Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, bi mashiyatihi, wanda yake tafiya akan mashi'ar Allah, wa iradatihi, da kuma wato ainihin ikon Allah, matasha a duk lokacin da Allah ya so. Wa hadha an-nuzul tawatar bihi al-ahadisu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saukan akwai hadisai da yawa da suka zo daga bakin Annabi, rawaha jama'atu min as-sahaba, sahabbai da yawa sun rawaito. Wa huwa fi sihah, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Wa qad kataba Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala mu'allifan mustaqillan fi sharh hadith an-nuzul. Haqiqa wato ainihin Shaykh al-Islam ya rubuta littafi guda akan mene? Akan saukan Allah madaukakin sarki wannan saman duniya. Wa huwa matbu'un mufradun, hadisi littafi wanda an buga shi guda ɗaya. Wa tubi amma al-majmu'i, aka buga gaba ɗaya, bi unwani sharhu hadisin nuzul. Yayi masa unwani, sunan littafin da suna sharhu hadisin nuzul, sharhin hadisin sauka. Fa yajibu isbatun nuzul lillah, dole ne mu tabbatar da sauka wa Allah, kama asbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sai tabbatar masa da shi. Wa annahu yanzilu kulla lailatin hina yabqa sulus al-layl al-akhir, kuma mu tabbatar da cewa manzon Allah, mu tabbatar masa da cewa lallai Allah yana sauka lokacin da 1 bisa ukun dare na ƙarshe ya zo. Wa hadha yadmagul mu'attila, wannan zai yi duku-duku da aqidan masu kore saukan Allah, yayi buji-buji da su, ya watsar da su. Li'annahu mutawatirun, domin hadisi ne da yake mutawatir. Li'anna min adatihim an yaqulu, yana daga cikin al'adar sai su ce haza hadisun ahadin, wannan hadisi ne wanda yake ahadi, la yufidu ilma, baya ba da fa'ida na aiki da shi. Kuma ƙarya ne, hadisi ahadi ana aiki da shi. Wannan kenan. Walakin hadha laysa lahum fihi hila, amma a cikin wannan babu wani dabara da za su yi. Li'annahu mutawatirun an annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbata daga bakin Annabi da hadisai, hadisan sun kai mutum marawaita mutum huɗu, biyar, shida har sha sun rawaito. Hadhihi nuzul mislu sa'ir sifatihi jalla wa ala, misalin saukan Allah kamar misalin siffan hannun Allah ne da muka karanta, shi ma kan imani da shi ne, ya yake sauka ba ruwanka. An gane wannan? Laysa mislu nuzulil makhluqi, ba kaman irin kaman saukan halittu ba ne. Wa inma huwa nuzulul jabbar, sauka ne irin na Allah jalla wa ala wanda yake maɗaukaki, kama yaliku bi jalalihi, kamar yadda ya dace da shi. Wala na'lamu kayfiyatahu, ba mu sanya yake sauka ba. An gane wannan? Wa innama nusbitu kama jaa mu'minina bihi, mun yi tabbatar da wannan ne kamar yadda mu'minai suka zo da shi, sahabban Annabi. La nata'awwaluhu, ba ma yin tawilin sa mu ce a ba haka ake nufi ba. Wala nu'attiluhu, kuma ba ma kore shi. Wala numassiluhu, kuma ba ma kamanta shi, ba za mu misalta ba, bi nuzulil makhluqi, mu misalta shi da irin saukan halittu ba, mu ce yadda jirgi take sauka, mu ce yadda kake saukowa daga sama in ka hau ne, in ka hau lada, ba haka ba. Me yasa ba za mu yi haka ba? Saboda fa huwa nuzulun yaliqu bi ma'azamatillahi jalla wa ala, domin sauka ne da ya dace da ni da yardan Allah da girman Allah, yadda Allah ya tabbatar da saukansa. Wali'annahu hadisun mutawatirun, kuma hadisi ne wanda yake marawaita da yawa sun rawaito, la hilata lahum fihi, babu wani dabara da aka yi wa hadisin. Akhazu yusharriquna wa yugharibun, amma zaka ga yan bid'a sai su riƙe hadisin, su yi gabar, su yi yamma, su yi kudu, su yi arewa. Yuriduna takhallusa minhu, suna so su kawar da wannan hadisin. Fa qalu, sai yanzilu, ya'ni yanzilu amrahu, sai su ce a yana sauka, ai al'amarin sa ne yake sauka. La, Allah ne da kansa yake sauka, kai fada ya yake sauka ba ruwanka. An gane? Saboda haka sai mu ce an-nuzulu ma'lum, sauka dai sananne ne. Wal kayfu majhul, ya yake sauka ba mu sani ba. Wasu'alu anhu biɗa, saukan tambayan yaya Allah yake sauka biɗa ne. Wal imanu bihi wajib, imani da cewa Allah na sauka wajibi ne. In ba haka ba za ka zama kafiri, za ka zama zindiki.
Idan kana korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa shi, kamar kana gwada wa Allah kai ne zaka ce wa Allah ga abin da ya kamata yi kenan. Saboda haka ku girmama Allah, ma qadarullah haqqa qadrihi. Yan bid'a, yan Tijjaniya da yan Shi'a, wallahi ba sa girmama Allah mafi kyawun girmamawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi mu tabbatar masa, mu zauna lafiya. An ji wannan? Wannan shine karatun. Idan baka gane wannan karatun ba, malam, mutukar baka gane wannan karatun ba, to kana ruwa jagwab kake, kana ciki sharkaf, ka nitsi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi, wallahi tallahi muna tabbatar masa. Duk abin da Allah ya kore wa kansa shi, to muna kore masa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ina ga insha Allah ta'ala, oke, bari mu dan karanta wannan kita dan sai mu tsaya. Malam ya ce fa yuqalu lahum, za mu ce musu alhadisu fihi annahu yaqul. A cikin wannan hadisi da cewa Allah yana sauka, Allah yakan sauka sai ya ce man yastaghfiruni fa aghfir lahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Waye wanda zai ke neman gafara na in gafarta masa? Wa ke neman gafara na in gafarta masa? Mai yas'aluni, wa ke tambaya na, fa utiyahu, in bashi. Allah sai sake cewa hal min ta'ibin fa atubu alai, akwai mai neman tuba in yafe masa? Hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, waye mai neman gafara in gafarta masa? Hal min sa'ilin fa utiyahu, akwai mai tambayan arziki in bashi? Wallahi Allah na sauka. Fa hal al'amru yaqulu, shin al'amari ne Allah zai ce man yas'aluni fa utiyahu, sai Allah ya ce waye mai al'amari kuma in bashi? Akwai hikima cikin wannan? A'a, ka bar abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Ka bar duk abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Kar ka ce zaka juya. Man yas'aluni fa utiyahu, sai ka zo ka ce man ya amurni kenan Allah zai ce? A'a, ka isa kai umarni wa Allah? Wallahi malam, yan bid'a, kaga yan bid'a da kake kallon su, yan bid'a musiba ce, jarrabawa ne ma a cikin al'umma. Su ba sa ganewa, kwakwalwarsu a toshe ke malam. Shin akwai hikima Allah ya ce mai yas'aluni fa utiyahu, kai ka ce mai ya amurni? Kai da kai umarni wa Allah kenan in ka ce da al'amarin sa yake nufi. Mai yastaghfiruni fa aghfir lahu, Allah ya ce wa yake neman gafara nan gafarta masa. Kuma sannan ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duka wannan sai ka kawar da shi. Malai ce fa haza batilun, wannan barna ne, bata ne. Wa innama alladhi yaqulu hadha huwa Allah jalla wa ala, wanda yake iya faɗan wannan Allah ne shi kadai, shi ne kadai zai ce mai yas'aluni fa utiyahu. Kuma sannan shin kamala ce ta Allah in ka fassara da mai ya amurni, sai Allah ce wa zai mun umarni kenan in bashi? Umarni zaka yi Allah ya baka? Waye kai? Ka isa? Baka isa ba, baka isa ba. Wannan fassara ce ta barna. Wa qalu, malai ya ce za su ce yanzilu rabbuna, Allah Ubangijinmu yana sauka, ya'ani yanzilu malakun minal mala'ika, sai su ce wai mala'ika daga cikin mala'iku yana sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce yana sauka, kai kuma ka ce mala'ika yana sauka. Ha, to mukaddara sai ka ce eh, mala'ika ne ke sauka. To yanzu idan mala'ika yana sauka,